To, abubuwa da suka faru da jarumin masana'antar Kannywood Maryam Yahaya, ma'ana abubuwa guda huɗu da suka faru da ita, wanda wasu da dama sun ji wasu daga ciki, amma wasu kuma ba a ji ma yadda abin ya kasance ba. Kamar da aka sani dai, wannan hoto na farko mai lamba 1 shine lokacin da jarumar ta wata rashin lafiya wanda duniya ta gani ta shiga wani hali na ɗimautuwa, wanda wasu da dama ma sun yi tunanin cewa idan Allah ya bata lafiya ta samu sauƙi, ko ita ma ta iya yin bakance akan haka. Ma'ana dai addu'ar da ake ta yi ko kuma tunanin da ake mata ko zato da ake mata, ba za ma ta ci gaba da yin fim ba, ma'ana dai irin ta tsira da ƙyar ɗin nan. Hoto na biyu kuma, bayan rashin lafiyar tata ta samu sauƙi ta warke, ta ci gaba da yin hotuna irin wanda ta dinga yi a baya, wanda wasu mutane suka dinga ja mata kunne a cikin social media, suke cewa ta manta abin da ya faru da ita, rashin lafiya da ta yi ta shiga wani hali. Amma haka dai aka dinga rubuce-rubuce, jarumar da ta yi burus ta ci gaba da sabgoginta ba tare da ta saurari wani ɓangare yana magana a kanta ba. Hoto na uku kuma shine lokacin da aka ga jarumar ta samu wata kuma kamar lalura haka, wanda ake cewa kamar za ta dai koma gidan jiya, ta rame, ana ta cewa ma ta rasu. A wannan lokacin ne a na farko ma ba a bata mutuwa ba, amma a na biyun aka dinga bata ma ta rasu, aka dinga yaɗawa a cikin social media, wanda mun zo mun kawo wani shiri na musamman wanda ba haka ba ne. Sannan a hoto na huɗu an zo ana cewa ma Maryam ɗin ta haihu, wanda kuma da dama mutane sun ga cewa hoto an yi shi ne da ɗan jinjiri, wanda me yake faruwa, Maryam dai ta haihu. To kuma daga baya muka zo muka yi program muka sanar da al'umma cewa wani fim ne mai suna Ranar Suna, wanda kuma aka yi amfani da hoton ɗan jinjiri da ta riƙe a hannu. Haka dai wasu mutane suka dinga yaɗa cewa Maryam ɗin haihuwa ta yi. Babu wani ɓoyewa muke yi, wanda mu kuma ba ma ɓoye abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Haka dai muka yi ta ƙoƙarin wayewa da mutane kai cewa fim ne, in kuma suka yi haƙuri za ma su ga fim ɗin ya fito. To wannan kenan, tun daga kan hoto na ɗaya har zuwa kan hoto na huɗu kun ji abin da yake faruwa. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a Kannywood.